Masu sauraro, Assalamu alaikum. Wannan shine littafin Amanna kashi na 8. A taimakawa wannan tasha taku ta Dandalin Littattafan Hausa da subscribing, comment da kuma liking don mu samu ƙarfin gwiwar kawo muku littattafanmu na gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake ambato. Ya shiga tunanin inda zai je ya nemo su. Waje ɗaya da ya kamata ya je duba su shine club ɗinsu. Don haka sai ya nufi can. Yana tafe yana ajiye zuciya. Wannan bala'i da mai kama, Izuddin ya faɗa a bayyane lokacin da yake ƙoƙarin shiga hotel ɗin. Ya sake haɗuwa da wani babban bala'in har sai da ya ji tamkar ƙirjinsa zai tsage gida biyu a sanadiyar bugun da zuciyarsa ke yi. Aron gama ya yi suka ido huɗu kire-kire da Na'ib da Laurat a bakin gate ɗin shiga, su kuma suna fitowa bayan sun kwana sun hantse abinsu. Suka ƙura wa juna ido ba tare da kowa ya yi wa kowa magana ba har suka wuce. Izuddin ya ji kamar ya tsaga ƙasa ya faɗa don kunya, ba mai fitar da shi daga zargi. Ya isa ƙofar club ya iske a kulle, sai tambaya ko akwai wasu mutane da suke ciki suna barci. Aka tabbatar masa babu kowa, kuma sai da daddare ake buɗewa. Sai jikinsa ya sanyi, ya yi saranda, babu kuma inda zai iya zuwa ya bincika. Ya shiga mota ya ta kara ɗagare kamar wani mai ciwon hauka sabon kamu. Idan ya haɗu da masallaci sai ya tsaya ya sallah ya wuce. Haka da ya dinga yi har ƙarfe 1 dare a titi yana zagaye. Daidai lokacin sai ya tabbatar an fara gudanar da baɗala a club ɗin. Sai ya juya kan motarsa ya nufi can. Bai yadda ya shiga ciki da kamanninsa ba, sai dai ya shiga sabon shagon sai da kaya, ya sai hular gashi da gemu ya saka, sannan ya shiga. Yana shiga sai ya harba da Na'ib da Laurat suna rawa, to amma ba su gane shi ba. Ya wuce ta gabansu yana duba Zahida da Kamis, bai hange su ba. Sai ya zarce babban falon da ya iske su ranna. Akwai jama'a da yawa amma babu su a ciki, haka ita ma aljanna ba tana. Sai ya karasa wajen Liyo wanda ya tabbatar ya musu farin sani, ya miƙa masa hannu. Liyo ya miƙe tsaye ya gwaggwafe, ya tala ƙafa, ya dungura wa Izuddin hannu, wai ita ce gaisuwar su ana. Daga nan Liyo ya tabbatar Izuddin sabon shiga ne, bai iya gaisuwar ba ma. Tsayawa ya zangargar yana kallonsa. To amma dai gashi da ruwan 'yan duniya, ya kuma tara gashi. Izuddin ya murmushi, ya tambaye shi ko Zahida ta shigo. Liyo ya yi jim alamar bai gane wacce yake nufi ba. Sannan Izuddin ya tuna sunan da suke kiranta. Izuddin ya ce, "Hidayizi." Liyo ya ce, "Au, shugaba zaka ce. Gaskiya ni ma na yi cigiyar ta yau bata shigo ba." Izuddin ya ji gabansa ya faɗi, ya faɗa a gigice, "To lafiya bata shigo ba, ko dama tana fashi?" Liyo ya ce, "Gaskiya a shekara guda ma bata fashi ba, kullum sai ta shigo. Kuma ba ta wuce ƙarfe 1 bata zo ba, to yanzu gashi 2 saura, da ƙyar in za ta shigo ɗin." Izuddin ya samu waje ya zauna, ya riƙe kansa saboda tsabagen ciwo da kan nasa yake masa. Liyo ya tsiyayo ruwan jiri ya miƙa masa kofi ya ce, "Ɗan wakora wannan, za ka ji garau." Izuddin ya girgiza kai, ya tura kofin da ya miƙa masa saitin bakinsa. Ya tashi ya gaggauta barin wajen don kada kiɗa da ganin abin da bai dace ba su fasa masa ƙwaƙwalwa. Izuddin na fitowa sai ya nufi wajen motarsa ya shiga ya zauna, sannan ya yaye gemun ya watsar ta wundan motar tasa. Sai ga wani mutum ya zo da sauri ya tsuguna ya ɗauka. Mamaki ya hana Izuddin rufe bakinsa. Kallon mutumin kawai yake, yana ɗagowa sai ya haɗa ido da Naif. Ya ɗaga gashin sama, ya jujjuya ya ƙyalle-ƙyalle da dariya irin ta mugunta. Ya ce, "Sannu yayi Sheikh Izuddin, barka da shigowa harka irin tamu." Izuddin ya san kare a zaune ya kasa magana, har Naif ya gama iskancinsa ya juya yana ɗauke da gashin a hannunsa. Dankari, tabbas matsala mai ƙarfi ta ƙara kankama. Sai gyaran Allah kawai. Izuddin bai shiga gida ba sai ƙarfe 2:15. Da sanda ya shiga. Amma abin mamaki sai ya iske Amana Talla zaune a falo ita kaɗai ta yi tagumi. Sai tausayinta da tausayin kansa ya kama shi. Hawaye kwaranyo daga idanunsa. Shi ma kamar yadda tana ganinsa sai ta fashe da kuka. Ta taso da sauri ta tarye shi. Ya faɗa cikin sassanyen murya, "Amanatu, ki yafe min kuma ki min alkawari za ki min addu'a, ki riƙe min ‘'ya'yana idan na mutu." Sai ta gigice jikinta ya ɗauki rawa. Ta Tambaya, me yake damun ka ne wai? Sai kasa faɗa mata. Ta yi ta ya faɗa mata, bai faɗa ba, har dai suka kwanta tana masa magiya, amma bata ji kalma ɗaya daga bakinsa ba. Ta tabbatar a ido biyu ya kwana bai rintsa ba, haka ta san yunwa yake ji, bai ci komai ba. Ta tashi ta haɗa masa ruwan shayi ya ɗan kukkurɓa. To ranar Litinin 9 ga watan shidan shekara ta 2014. Da asuba ta tashe shi don yin sallah, sai kasa tashi saboda tsananin ciwon kai da ciwon ƙirjin da yake damunsa. Ya yi iya ƙoƙarin sai miƙe, abu ya faskara. Sai ta kira likitansa. Da gudu likita ya ƙara a gigice yadda ya ji tana kurma ihu a waya. Ya dudduba shi, ya ga alamar da ya kamata su kwantar da shi a asibiti ko da na kwana 2 ne. Don haka suka ɗunguma suka tafi asibiti su duka hadda Nawara. Ma keken ɗaki mai banɗaki da falo na alfarma aka sanya shi a ciki a hospital. Aka dinga ɗora masa drip, kasancewar ruwan jikinsa ya yi ƙasa da yawa sanadiyar rashin cin abinci da rashin hutu. Kazalika ciwon gyamben ciki wato ulcer ta yi masa kamun kazar koko, duk a sanadiyar rashin cin abinci akan lokacin da ya dace. Amanatullah da Nawara sun saka shi a tsakiya suna kallo suna kuka, suna addu'a Allah ya tashi kafaɗinsa. Yau shi ne karo na farko da suka taɓa ganin mai gidansu ya yi ciwo haka mai tsanani, har ta kai shi ga kwanciya kan gadon asibiti. Aka rasa wacce za ta haƙura ta koma gida ta kula da yara, ko wacce tana ganin ba za ta iya zama a gida ba, ba tare da tana ganin yanayin jikin nasa ba. Yara an bar su da masu aiki da direba, sai dai a waya su Amanatullah suke kiran gida suna faɗa musu abin da za su zartar a gidan. Izuddin na kwance ido rufe kamar mai bacci, kamar dai kuma idanunsa biyu. Tsabagen azabar ciwo ne kawai. Likitoci na iya ƙoƙarin su wajen kula da shi. Daidai ruwan drip kawai ake saka masa. Daga ya ƙare sai ya ɗaura masa wani. Girkin Amanatullah ne, don haka dole Nawara ta haƙura ta koma gida don ta kula da yara. Haka ta shiga motarta ta tafi, ba wai don tana so ba. Tana tafi tana haɗa hanya saboda damuwa. Har dai sai da ta sulale ta gangara gefen hanya ta tsaya. Ta yi kuka tana faɗa wa Allah ya yaye wa mijinta ciwon nan, ya fitar da shi daga masifar da yake ciki, don ta tabbatar akwai wani ɓoyayyen al'amari da yake faruwa tare da shi, kawai dai ya ƙi ya bayyana. Ta isa gida ta iske 'ya'yansu sun yi zuguma falo, duk da ƙarairayin da su Hawwa'u mai aiki suka shirga musu game da irin halin da iyayen nasu suke ciki. Amma dai sun ja jikinsu akwai wata damuwa tabbas, ba sa walwala kwata-kwata. Suna ganin Mama Nawara sai farin ciki ya rufe su, suka falfalo da gudu suka tare ta suna tambayar, "Umma, ina Amatullah da abbansu?" Ta yi dare-dare kafin ta ƙirƙiro wata ƙaryar. Hawa'u ta yi sauri ta kawo mata agaji. Hawa'u ta ce, "Na faɗa musu sun tafi su duba wajen da za a yi birthday party ɗin Faruk wata mai zuwa." Nawara ta yaje zuciya ta ce, "Ni ma daga can nake, gobe ma zan koma." Faruk ya ce, "Saboda kama wajen birthday shine za su kwana a can?" Nawara ta ce, "Ai dole ne, saboda dogon layin da ake bi tun daga ciki har bakin gate. Sannan mutum sai ya zo ya bi layin biyan kuɗin gyaran wajen decoration." Sai yara suka hau tsalle da murna suna rungume junansu. Nawara ta ce su tafi ɗakin su su yi tsallen a can, za ta shiga ɗaki ta huta, kanta na ciwo. Hawa'u da Anna suna ta jimanta mata suna addu'a Allah ya bashi lafiya, amin. Amma na talla kuwa sai ta saka Izuddin gaba tana kallo, ko kifta ido ba ta yi. Ta yi kuka har ta gaji, ta yi addu'a babu adadi. Sai ta shiga yi masa hira, amma tamkar da itace take yi, don baya sauraron ta, kawai ya mimmiƙe yana barci. Kai da gani ka san ba barcin yake ba, kuma idan ma barcin yake to ba na lafiya ba ne. Aikinta kawai shine kula da ruwan da aka kakaba masa, daga ya kare sai ta garzaya ta kira ma'aikaciyar jinya wato nurse, ta zo ta cire ta kakaba masa sabo. Ba ta yi barci ba sai gyangyaɗi kaɗan-kaɗan. Haka Nawara ma ba ta rintsa ba, ba ta da aiki sai kiran Amanatullah a waya tana tambayar jikin nasa. Da sauƙi za a ce dai, amsar da Amanatullah take bata. Nawara ta ƙara tambaya, ya farfaɗo kuwa? Har yanzu bai farfaɗo ba. To da sauƙi dai Amanatullah? Ina magana sauƙi kuwa, mutumin da bai san waye a kansa ba ma. Nawara ta faɗa lokacin da ta fashe da kuka, sai hankalinta ya sake tashi, abu kamar wasa, tabbas ba ƙaramin ciwo ba ne wannan.
To haka dai har Allah ya waye gari. Ranar Talata, 10 ga watan shidan shekara ta 2014. Ƙarfe 7:30 a asibiti ta yi wa Nawara, sai ga ta riƙe-riƙe da kayan abinci. Ƙaton food flask ne ɗauke da soyayyen dankali da kwai, sai kuma flask ɗin ruwan zafi. Amma na talla ta tare ta da sauri ta taya ta saukewa. Bayan sun gaisa sai suka tsaya charko-charko suna kallon junansu. Jiki dai jiya kamar yau, hakan dai yake. Sai hawaye ya cika musu ido. Amma na talla ta karɓi mukullin motar Nawara ta tafi gida don ta yi wanka ta canja kayan jikinta waɗanda suka yayyako ne. Ta iski yara sun tafi makaranta, sai masu aiki kaɗai a gida. Tabbas kallo ɗaya za ka yi mata za ka tabbatar tana cikin masifa. Idanuwanta duk sun kumbura saboda rashin bacci da kuka. Hawa'u na lallashinta, "Hajiya, so kike ne a yi biyu? Kina zaman jinya, ke kuma za ki jawo kanki ciwo. To dai Allah ya kiyaye. Shi ma fa kin ce ulcer ce ta kama shi a sanadiyar rashin cin abinci. Ke ma kuma idan kika saka damuwa a ranki, kika ƙi cin abincin, to ai haka za a yi. Ko dan yaranku, ai ba za ku so gaba ɗaya ku kwanta ciwo ba." To sannan ne ta yadda ta karɓi ruwan shayi ta sha da 'yar na kwai. Sannan sai ta lallaɓa ta shiga ɗakin Izuddin ta yi wanka. Tana fitowa sai ta ji rugugin ƙarar wayarsa a ƙarƙashin filo. Ta shiga duddubawa sannan ta lalubo ta. Ta ci sa ba ta katse ba. Da baƙuwar lamba ake kira a sabon layin Izuddin. Babu suna. Sai ta yi mamaki. Don haka sai ta gaggauta dannawa. Ta kara a jikin kunnenta ba tare da ta yi magana ba. Muryar mace ta ji tana magana cikin kuka. Ta ce, "Aljanna ce, ina cikin matsala, ka taimake ni." Mamaki da fargabar da suka riftowa Amanatalla ba su da yawa, saboda dama Izuddin ya ba su labaranta. Ta laluba gado ta zauna a gefe sanye, ta yaje zuciya ta ce, "Aljanna, ki kwantar da hankalinki ki daina kuka. Mai wayar baya kusa da ni, ƙanwarsa ce. Za ki iya faɗa min abin da yake tsakaninku?" Aljanna ta yi shiru da ta ji muryar mace, sai can ta ce, "Taimako na kawai yake yi." Amma na talla ta ce, "Taimako kawai? To a ina kuka haɗu?" Sai Aljanna ta kashe waya, tana tsoron ko matarsa ce, kada ta haddasa masa rigima a cikin gida. Amma na talla ta yi tagumi tana mamakin a inda Izuddin ya samu wannan yarinya. Tabbas ta san shi da tausayi da kyauta. To amma dangantakar ta yi nisa. Sannan damuwar da ya shiga ce matsala, an rasa akan abin da yake yi wa. Anya ba a sanadiyar yarinyar nan ba ne? Amma na talla ta tambayi kanta a bayyane. Ta zabura ta lalubo lambar da Aljanna ta kira ta sake kira. Tana so ta tabbatar da abin da yake faruwa. Ta ci sa'a ko wayar ta shiga. To amma kuma muryar namiji ne ya amsa. Ta gaishe shi sannan sai ta ƙara da cewa, "Ina so in yi magana da yarinyar nan da ta kira ni yanzu da wannan lamba." Sai ya shaida mata akan hanya ya haɗu da ita, ta roƙe shi ya bata aron waya ta kira. Kuma ta shiga mota ta tafi. Amma na talla ta sake tambayarsa, "To dan Allah a wanne gari kake?" Ya ce Suleja. Sai ta godiya ta kashe waya, cike da damuwa take tambaya. Har Suleja kenan ya je haɗu da ita? To me kai shi Suleja? Tabbas akwai alamar tambaya akan Izuddin da yarinyar nan. Tana magana, tana shiryawa sai ta gama ta fito ta kama hanya asibiti. Tana ta fargaba kada idanuwanta su nuna mata mugun gani. Tana ta addu'a har ta shiga ɗakin. Ta yi farin ciki da ganin mai gidansu zaune yana kurɓar ruwan shayi. Har ya yi wanka ya canja kaya, sai ta fara tunanin ko mafarki take yi. Ta jefar da jakarta ƙasa ta ƙarasa kan gadonsa da sauri ta kama baki ta ce, "Alhamdulillah, me nake gani haka?" Izuddin da Nawara dariya suka yi mata kawai. Nawara ta ce, "Allah abun godiya, kina fita ya buɗe ido ya ce min zai je ban ɗaki. Na ce zan fita in kira maza su ɗaga shi su kai shi, sai ce zai iya da kansa. Na kira nas ta cire masa ruwa drip, na kama shi, ya dai tashi ya shiga ban ɗaki da kafarsa. Sai kawai ya wanka ya zo ya salloli, shine ya karɓi ruwan shayin da yake sha. Amma na talla ta ce, "Ai ruwan shayi ba zai riƙe ka ba, ka haɗa koda da wainan kwai ne, ko ai waya gida a dafa maka wani abu, tunda ba a san mai ulcer ya dinga cin soyayyen abu." Nawara ta ce, "Ki kira Hawwa'u ta dafa ita ba direba ya kawo yanzu, tunda yana santa." Amma na talla ta ɗauko wayarta da sauri ta kira Hawwa'u ta sanar mata. Ƙarar wayar Izuddin ce ta ɗauki ƙara daga cikin jakar Amana Talla. Sai aka hau kallon kallo ita da Nawara da Izuddin. Ta saka hannu ta ja wayar da sauri ta duba.
Sunan Kamis ne ya bayyana. Sai ta danna ta miƙa masa da sauri, kana ta ce, "Kamis ne." Ya karɓa a sanye ya kara a jikin kunnensa. Kamis ya ce, "Ka tashi lafiya? Yau Litinin na ga ban ganka a ofis ba. Lafiya baka shigo ba?" Izuddin ya mutsa fuska ya ce, "Lafiya ƙalau. Bana jin daɗi ne, amma gobe insha Allahu zan shigo." Amma na talla ta girgiza kai ta faɗa cikin raɗa, "Ka faɗa masa baka da lafiya, gobe ma ba za mu barka ka je ofis ba. Sai jikinka ya yi ƙwari." Izuddin ya kashe waya ya ce, "Ba na so a yi ta yaɗawa bani da lafiya, hankalin jama'a yana tashi. Ai na ji sauƙi ma." Nawara ta ce, "Ai na gama yaɗawa ma, dan na faɗa wa Daddy da Mommy ɗazu. An jima ma za su shigo dubiya. Na san Daddy zai sanar da ofis don a ci gaba da aiki, kada a yi ta jiranka." Amma abin mamaki, Kamis bai je a ofis ba. Izuddin ya ci gaba da duba miss calls da sakonnin da aka tuturo masa, ba lambar da bai sani ba a ciki sai wacce Aljanna ta kira. Amma na talla tana so ta yi masa bayanin yadda suka yi da Aljanna, tana gudun kada Nawara ta ji. Ta san tabbas za ta yi fushi saboda tana da tsananin kishi akan duk macen da yake hulɗa da ita. Kuma ga ta da rashin gamsuwa, idan aka yi mata bayanai ba za ta yadda ba. Amma na talla ta ɗauko wayarta ta koma kan kujera a gefe, sai ta rubuta masa saƙo tana masa bayani akan yadda suka yi da Aljanna. Da kiran da ta sake yi wani mutum ya ce ta shiga mota ta tafi Suleja. Duk da bata faɗa masa cewa Aljanna tana kuka ta kuma ce tana cikin matsala ba. Amma ta lura da ya karanta saƙon hankalinsa ya tashi, ya shiru, sannan sai ya aje waya a ƙarƙashin filo. Ta yi hakan ne saboda ko hankalinsa zai kwanta ya tabbatar Aljannan tana raye kuma tana cikin ƙoshin lafiya, idan ma a kanta ne ya kwanta ciwo. Ba jimawa direba ya shigo ɗauke da food flask ɗin taliyar 'yan yara. Ya gaishe su, yawa mai gidansa sannu da jiki. Nawara ta tashi ta karɓa, sannan ya tafi. Ta ɗauko plate da cokali ta zuba ta miƙa masa. Ya karɓa ya ci, amma lauma biyu ya yi sai ya ajiye. Sai ta hana shi, tana lallaɓa shi yana ci har sai da ya ci da yawa. Ta miƙa masa ruwa ya sha. To daidai lokacin ne kuma likita ya shigo. Dr. Sale ya dube shi murmushi ya ce, "Jiki ya yi kyau. Amma fa zan ci gaba da riƙe ka har sai ka yi kwanaki 3 a nan. Saboda ka samu ka huta sosai. Rashin bacci yana damun ka." Nawara da Amana Talla suka haɗa baki. "Gaskiyar ka likita, hakika ya yi daidai." Ya dudduba Izzuddin ya rubuta magunguna ya miƙa Nawara. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ɗauki jakarta ta rataya.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku tara a cikin kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. A taimakawa wannan tasha taku ta Dandalin Littattafan Hausa da subscribing, comment da kuma liking don mu samu ƙarfin gwiwar kawo muku littattafanmu na gaba. Mun gode.